Ban sani ba ko ka san mutumin da ya taba shiga cikin alaka, amma alakar ta lalata masa rayuwarsa. Muna shiga cikin alaka yau da kullum, alaka ta soyayya, alaka ta abuta, ta aure, hatta alaka ta sana'a, business. Muna sa ran idan mun samu kanmu a cikin alaka, mu samu ingancin rayuwa, mu samu farha, mu samu sukuni, nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma ga abin da ke da ban tsoro. Alakan nan da muke sa ran za su inganta mana rayuwa, a zamanin mun nan yawancin mutane suna samun lalacewar rayuwarsu sakamakon wata alaka ƙwaya ɗayan da suka sa kafa a cikinta. Me yasa wannan ke faruwa? Akwai wasu abubuwa guda uku wanda tabbas muna buƙatar mu tabbatar da su gabanin mu sanya kafa a cikin duk wata alakan da za mu shiga. Idan ba mu yi su ba, wannan alakar za su tabbatar da cewa mun kaskanta, mun yi kuka, mun samu kariyar zuciya, ba za mu taba jin daɗin wannan alakar ba. A ƙarshe za ta lalata mana rayuwarmu. Wani abubuwa ne? Mu saurara. Salamu alaikum ‘yan uwa, don uwanku Lai Hambal nike tare da ku. Addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. In alkhairi ne ka gode wa Allah zai kara maka, in sharri ne ka ɗau karatu. Amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Inda masoya ne ka more su, in makiya ne ka ɗau karatu don kar su kara. Amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Mutum sai mutum, mutum na buƙatar mutum a rayuwarsa. Ba ka gajiyawa da mutum. Mutum zai iya sa ka kuka, mutum zai iya sa ka dariya. A duk inda ka gan mutum yana annashuwa yana jin daɗi, idan ka bibi bayan za ka gan mutum ne. Idan ka gan mutum na zub da hawaye, yana kuka yana wayyo, idan ka bibi za ka gan wani mutum ne ya yi masa. Ya za mu yi? Muna buƙatar mutane a rayuwarmu, amma ko mu mori mutane ko mutane su bar mu dandani kodanmu, ya fito ga wani salo muka yi alaka da mutane. Tabbas ya kamata kenan mu san ya za mu yi alaka da mutane. Idan ba mu yi hakan nan ba, mutane za su tabbatar da cewa mun dandani kodanmu a rayuwa. Muna shiga cikin alaka yau da kullum, kuma alakan da muke shiga ciki suna da ikon da za su bari mu ji daɗin rayuwa, mu mori rayuwarmu, mu san cewa mun yi rayuwa a duniya. Alaka tana da wannan iko da za ta bar mutum ya dinga dariya yau da kullum, ya dinga murmushi. Alaka na da wannan ikon. Duk alakan da muka shiga ciki tana da iko, tana da power da za ta sarrafa rayuwarmu, ta bar mu samu kima a cikin rayuwarmu. A daidai wannan lokacin tana da iko ko da za ta lalata mana rayuwa, za ta rugurguza mana duk wasu farin cikin da muke da su a rayuwa, duk wani kiman da muke da shi a rayuwa. Idan ba mu yi a hankali ba, alaka tana da iko, tana da power da za ta karya mu a rayuwa. Duk ya fito ga ya za mu gudanar da kanmu a cikin alakar da muka shiga ne. A cikin wannan bidiyo zan lissafo muna abubuwa guda uku wanda a tun karo na farko na alaka muna buƙatar mu ajiye su gabanin mu sa kafa. Idan ba mu yi hakan ba, mutane za su bar mu dandani kodanmu a cikin alakar da muke ciki. Abu na farko, kima. Tabbas mutum yana kaddara ka ne dogaro kan kimarka. Idan mutum baya ganin ka da kima, I'm afraid ba zai kimanta ka ba, ba zai respecting ɗinka ba. Ka gan akwai kuskuren da mata da yawa ke yi, musamman matan da Allah ya ba su kyawun sura da fasali. Da yake ita kyakkyawa ce, shi kenan tana ganin a cikin alakar babu abin da za ta yi contributing she kyawun nan. Sabida tana da huska, sabida tana da shape, sabida tana da sauransu, tana gan kurum wannan shine contribution da za ta kawo a cikin alaka. Ga zance, kyawun sura zai iya samun miki zuciyar mutum, zai iya jawo hankalin mutum zuwa gare ki, wani lokacin har ya bari ma ya ga in ba ke ba rijiya, zai iya son ki. Amma abin da ya jawo hankalin mutum a kanki ba shi zai riƙe miki zuciyarsa ba. Abin da ya bari ya so kin nan ba shi zai iya riƙe miki soyayyar shi ba. Wani abu daban zai nemi daga gunki bayan ya tun riga ya fada a cikin kaunarki. Wani abu ne wannan abun? Kimarki, value ɗinki, wani abu mai amfani ke tattare da ke wanda za ki yi contributing a cikin rayuwarsa, koma bayan kyawunki da kike da shi. Kin ga akwai lokacin da mutane abubuwa daban-daban yake zamto musu abu mai muhimmanci a rayuwa. Karo na farko idan mutum na neman mutum zai iya yin komai, amma bayan ya riga ya samu mutum, abin da yake nema daga gare ki zai iya canzawa. Ta haka babbar abin tambaya, Meye kimarki wanda kike kawowa a cikin alakar? Wani abu ne value ɗin wanda ba zai iya samu a ko'ina ba sai gurinki? Sabida kyawunkin nan fa akan iya samu a ko'ina. Sabida shape ɗinkin nan fa akan iya samu a ko'ina. Amma meye kimar da kika kawo a kan teburin wanda yana da wahala ya samu wani guri in ba gurinki ba? Kiman da kike tare da shi, shi zai sa mutum ya ci gaba yana alaka da ke, yana kaddara ki. Idan mun je kabari, mutanen da muke so da yawa ake samu gurin. Masoyanmu muka je muka binne a kabari. Idan mun je kabari muna samun mutanen da muka yi kuka a ranar da muka rabu da su. Me yasa muka je muka bisa su bayan cewa muna son su, muna kuka da rabuwa da su, amma sai da muka bisa su? Ka san me yasa? Sabida amfaninsu a rayuwarmu a wannan lokacin ya yanke. Babu abin da suke buƙata gare mu sai addu'a. Sai dai kurum mu yi musu fatan alkhairi su hadu da Ubangiji ya yarda da su. Idan mun rabu da su a gida za su ishe mu da wari, ba za mu iya rayuwa da su ba, sabida amfaninsu a rayuwarmu ya yanke. Idan mutum kimanka da value ɗinka ya yanke a cikin rayuwar mutum, amfaninka ya yanke a cikin rayuwar mutum, ban damu da wani irin alaka ko wani irin so mutum ke yi maka ba, idan amfaninka ya yanke a rayuwar mutum, mutum zai gaji da kai. Idan mutum ya soma gajiya da kai, mutum zai soma raina ka, mutum zai bar ka dandani kodarka. Ta haka babban abin da mutum ke buƙatar ya ajiye, ya yi establishing a karo na farko gabanin ya soma wata alaka, imma alakar soyayya ko abuta ko business. Ka bar mutum ya san ga value ɗinka, ga abin da kake kawowa a teburin, kan wannan mutum zai kimanta ka. Amma idan ba ka da wannan, kada ma ka tsammani mutum zai kimanta ka. Abu na biyu, iyaka. Akwai wani zancen da manzonmu manzon tsira ya yi wanda ke da ban sha'awa. Ya ce, kowane sarki yana da iyaka. Iyakan Ubangiji shine abin da ya haramta. Kaga abin da ke da bukatan nazari a cikin wannan zancen shine iyakan mutum shi zai nuna wani irin hurumi ne mutum bai iya ketawa. An raina mutane da yawa a cikin alaka da yawa, sabida a karo na farko da suka soma alakar, ba su iya sun ajiye wa mutum iyaka ba. Ba su iya sun bar mutum ya san iyakarsa ba. Sun bar mutum ya keta huruminsu da yawa. Kuma idan ka bar mutum ya keta huruminka na farko, zai ci gaba da keta huruminka. Har sai a wayi gari huruminka ya zamto wurin wasan shi. Zai yi wasanni da zuciyarka, za ka yi hadiyar zuciya, ba ka so amma kuma ba ka iya ka bar ya daina. Sabida tun karo na farko ba ka yi mai iyaka ba, ba ka bari ya san boundaries ɗinsa ba. Ta haka idan kana son mutum ya kimanta ka a rayuwa, kada ya raina ka, kada ya dinga shiga hakkinka, ya dinga shiga huruminka. Ka yi wa mutum iyaka. Kada ka yi jinkiri idan mutum ya soma raina ka. Kada ka yi jinkiri idan mutum ya soma takewa yana shigowa huruminka, yana cin mutuncinka. Idan ka yi jinkiri, zai mai da mutuncinka wurin wasan shi, ba zai taɓa kimanta ka ba. Za ka dinga hadiyan zuciya, kuma lokacin da ka tashi kana son ka bari ya daina wannan abun, zai mai wahalan dainawa sabida ya tun riga ya raina ka. Ta haka tun karo na farko, idan ka soma alaka da mutum, kana son mutum ya kimanta ka, yana keta huruminka, kada ka yi jinkiri. Ka bar mutum ya san ya keta hakkinka, ya keta huruminka, wannan huruminka ne kada ya yi. Duk yanda kake son mutum, ka bar mutum ya yi respecting ɗinka, yana bar soyayya ya yi ƙarfi. Amma mutum idan yana son ka baya respecting ɗinka, an waye gari soyayyar ma gaba ɗaya zai tafi, sabida ya riga ya raina ka. Kuma mutane yana da wahala su ci gaba da son mutanen da suka raina. Ka bar mutum ya san iyakarsa, kada ka bar mutum ya yi wasanni da huruminka. Zai raina ka kuma zai rasa soyayyar da yake tare da shi dangane da kai. Abu na uku, iko. Ka bar mutum ya san kana da iko, kana da ‘yancin da za ka iya tafiyarka. Ka ga mutane da yawa ba sa jin daɗi. Mutane da yawa na hadiyar zuciya. Mutane da yawa suna mutuwa sannu a hankali sakamakon yanda ake treating ɗinsu a cikin alakar da suke. Amma kuma ba sa iya su fita. Idan ka yi musu magana sai su ce, yanzu idan na bar wannan mutumin ya zan yi da rayuwata? Idan na bar wannan mutumin ya zan samu irin shi? Ga irin wasu alfarman da nake samu sakamakon wannan alakar, idan na bar ta, ina zan kuma samu irin wannan alfarmar? Irin-irin waɗannan tunanin sun bar mutane da yawa suna zaune a cikin alakar da ke kashe su sannu a hankali.
Ba sa iya bari sabida ji suke yi kamar idan sun bari babu wani rayuwar da za su iya yi. Wannan yanayin ya bar mutane sun fahimci cewa za su iya su yi maka duk abin da suka ga dama. Ka gan ka yi desperate kenan. Kuma duk lokacin da mutum ya fahimci cewa babu inda za ka, zai maka duk wani wulakancin da zai yi maka. Zai tauye duk wani hakkin da zai tauye naka. Zai bar rayuwarka gaba ɗaya ya yi miserable, ba za ka taɓa murmushi ba a rayuwarka. Zai ci mutuncinka. Amma idan mutum ya fahimci cewa idan ya tattake ka, ya yi maka riko irin na sakainan kashi, zai iya wayi gari ba ka nan kusa da shi, ka yi tafiyarka. Idan mutum ya san kana da ikon da za ka ce, "Salamu alaikum," ka sallame shi ka yi tafiyarka. Ya san za ka iya cewa, "Wannan abin mu ajiye shi a nan, na yi gabana." Mutum na fahimtar cewa kana da wannan ikon, zai yi takasansa wurin yadda zai mu'amalance ka. Idan ka soma yarjejeniya da mutum, ya fahimci cewa duk abin da ya nemi ka yi masa za ka yi masa, zai nemi daga gare ka abin da zai cuce ka a rayuwa. Kuma ka yi masa ɗin sabida ya san babu yanda za ka yi ka yi. Ta haka idan mutum ya fahimci cewa kana da iko, za ka iya tafiyarka idan wuri ya yi wuri. Idan raini ya yi raini, za ka iya tafiyarka. Idan wulakanci ya yi wulakanci, za ka iya tafiyarka. Idan abu ya gurbace, za ka iya tafiyarka. Mutum na fahimtar wannan, zai yi takasansa wurin yadda zai mu'amalance ka. Waɗannan abubuwa guda uku kana buƙatar ka tabbatar da su a tun farkon da ka soma alaka da mutum. Idan ba ka tabbatar da su ba, mutum zai bar alakar da kuke ciki ya zamto maka abin da zai lalata rayuwarka. Na farko, ka tabbatar da kimarka. Mutum ya san kimanka, mutum ya san amfaninka, mutum ya san value ɗinka a cikin alakan da suke ciki tun karo na farko. Idan ya san wannan, zai kimanta ka sakamakon kiman da kake da shi. Abu na biyu, iyakarsa. Idan ba ka yi wa mutum iyaka ba, zai keta iyakanka, zai keta huruminka, zai raina ka kuma ya maida huruminka wurin wasanninsa. Ba zai taɓa kaddara ka ba, kuma za a wayi gari ya daina kula ka, sabida mutum baya iya riƙe mutumin da ya raina. Abu na uku, iko. Mutum ya san kana da iko, za ka iya cewa salamu alaikum, za ka iya tafiya idan wulakanci ya wulakanci, idan reni ya yi reni, idan tauye hakki ya kai tauye hakki. Idan mutum ya yi maka riko na sakainan kashi, za ka iya ce masa salamu alaikum, ba za ka zauna inda za a kashe ka sannu a hankali ba. Idan mutum ya san za ka iya sallamarsa idan ya raina ka, za ka iya sallamarsa idan ya yi maltreating ɗinka, zai yi takasansa wurin yadda zai mu'amalance ka. Idan ka yi wannan, za ka tabbatar da freedom da kwanciyar hankali a cikin duk alakan da ka samu kanka. It doesn't matter ko alaka ce ta soyayya, ko aure, ko abuta, ko sana'a. Wannan shi ne. Kada ka manta, alaka tana da ikon da za ta inganta maka rayuwa, za ta bar rayuwarka ta yi ban sha'awa, za ta bar rayuwarka ta samu kima da daraja, za ka dandani zaƙin rayuwa, amma sai ka san yadda za ka gudanar da ita, sabida idan ba ka sani ba, za ta lalata maka rayuwa, ba za ka san me ke maka daɗi a rayuwa ba. Ta haka ka san yadda za ka fuskanci alakarka, sai ta taimaka maka a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.